الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ‘yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatun min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana wayuwar gari ne na 12 ne ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan huɗu shekara 2020 da ainihin wato huɗu. A daga jiya zuwa shekaran jiya da ta ainihin wato a wuce, akwai tambayoyi da nake wurgawa a duniyar Shi'a wanda na fahimci waɗannan tambayoyin suna wato gajiyar da su, ba su da amsar da za su iya ainihin wato bayarwa. Kama kafin in shiga cikin abin da nake so in yi magana a kansa a gurguje, shine abubuwa ne kamar haka. A maganan abin da ya shafi wutar lantarki a Najeriya da hukumomi waɗanda abin ya shafa. Allah ya mu dace. Allah za mu gama da duniya lafiya. So, kun san wai kowa yana kyauta da abin da ke wurin sa ne. Da haka wanda kuka ga yayi sallama idan mun hau, abin da ke gurin sa kenan. Wanda kuka ga yayi zagi, to kowa yana kyauta da abin da ke gurin sa ne. Allah ya sa mu dace. So, abin da nake so in fara da shi shine abin da ya shafi maganar wutar lantarki. Wanda yanzu dai mu dai a nan Kinkinau kusan zan ce yanzu a cikin duk awa 24 da wuya gaskiya idan ana samun wutar awa 2. Kuma su hukumomin da abin ya shafa wanda suke kula da wutar lantarki, na sha faɗa musu a munasabobi daban-daban cewa 80% na 'yan Najeriya, musamman talakawa, su yanzu kafin ma ka yi musu bayani su gane cewa wato wutan nan fa ba fa ta gwamnati ba ce, shi kansa aiki ne. Saboda babu wani abu da ya rage wanda ɗan Najeriya zai benefitin ya amfana da shi yanzu in ba maganar wannan abin da ya shafi wutan nan ba, babu. Saboda haka abin da nake cewa shine wato a kun ga kalanzir an cire masa tallafi, ya fi ƙarfin talaka ya amfani da shi. Man fetur daga lokacin da aka cire masa tallafi, kun ga yadda al'amura na rayuwa suka zama. Gas haka, gas na girki, kun ga yanzu yadda ya zamanto da yawan mutane sun koma da gawayi suke amfani, shi ma gawayin yana yi yana hauhawa lokaci bayan lokaci. So yanzu babu wani abu da ya saura wanda talaka a Najeriya zai amfana da shi in ba wannan wutar ta lantarki ba. Wallahi bincike ya nuna cewa in aka cire mata subsidy ita ma, wallahi wuta za ta dawo sai dai fa gidan wane da wane, kamar yadda abubuwa ya dawo sai dai gidan wane da wane. Saboda haka mu a matsayinmu na masu karantarwa ba mu san ina aka fito ba, ina ake, ina za a je, dan ba wanda ya kira mu yi mana bayanin to me ke faruwa, ballantana mu zo mu yi bayani a madadin al'umma. Ita wannan wutar ta lantarki, abinda aka yi lissafi yanzu a America, kowane wato per kilowatt suna siyan shi a kuɗin Najeriya a naira 140, yayin da Indiya suke siyan per kilowatt ɗin nan ɗaya a naira 136, yayin da ƙasar China suke siyan sa a naira 91, Yayin da a Najeriya yanzu ake so a siyarwa da mutane shi naira 225. Ku duba tazaran ku gani. Sannan wayannan fa ƙasashen da muke magana fa, wani mai shekara 30, 25, 50 bai taɓa ganin an ɗauke wuta ba, amma kuɗin da ake biya kenan. Yanzu mu a Najeriya, mai shekara 20, 30 wanda zai ce maka wai ya taɓa ganin an yi wata ɗaya a Najeriya bai taɓa ganin an ɗauke wuta ba, to samun wannan mutumin yana da wahala gaskiya. So wannan abun, hukumomi da waɗanda abin ya shafa ya kamata tsakani da Allah su duba wannan abun. Idan an zo ana magana sai wasu su ce ai ana siyan man fetur da tsada a America sama da nan. A to wajen man fetur ne kaɗai za a yi koyi da su? Wajen wuta, yayin da ake siyan per kilowatt a kuma ana samun wutar awa 24, ba maganan ɗaukewa da kamfaninnika da komai, sai kuma a ce yanzu a Najeriya za a siyarwa da mutane per kilowatt a naira 225. Tsakani fa da Allah fa. Tsakani da Allah fa. Da haka wallahi babu wani abu da ya rage a Najeriya yanzu wanda talaka yake amfanuwa da shi, abin yake taɓa shi yanzu in ba wutar lantarki ba. Da haka kiran da muke yi ga waɗanda wutar ta shafa da kuma gwamnati, yanzu wannan wutar da za a gyara ita kaɗai ta tsayu ta tabbata a Najeriya, adadin waɗanda ba su da aikin yi da za ta samar wa da aikin yi a Najeriya, wallahi tallahi suna da mugun yawa. Da haka kira muke yi ga hukumomin da abin nan ya shafa. Wannan matsalar wutan nan dai ba a samun ta yanzu sai wasu gurare. Duk mutumin da ke yankin Kinkinau ɗin nan yanzu da nake magana zai faɗa maka cewa a duk awa 24 yanzu da ƙyar ake samun wuta ta awa 4, kusan awa 20 ba a samun wuta. Wanda ba shi da sola, ba shi da janareto, ya zai yi? Ku je ku bincika ku gani yanzu mafi yawancin mutane in dare ya bacci bai yiwuwa. In ka shiga ɗaki bacci a zafi, in ka fito ka ce za ka kwanta in a tsakiyar gida ne, rayuwar ba tabbas. Ba ma maganan wai sauro ake yi ba. Eh, wannan fa shine fa halin da ake ciki. Da haka dan Allah hukumomi muna kira zuwa gare su, wannan lamarin wutar lantarki a Najeriya ya kamata a duba shi. Kuma shi kaɗai ne abin da ya rage wanda talaka yake amfanuwa da shi a Najeriya. An cire subsidin kalanzir, an cire subsidin man fetur, an cire subsidin gas. Gas ɗin girki kowa ya san yanzu shi kansa hawa yake. Gawayi sakamakon wannan hawa yake yi. Saboda Allah, saboda Allah, a ce a America ana siyan per kilowatt naira 140, a ce a India ana siyan shi naira 136, a ce a China ana siyan shi naira 91, sannan a ce a Najeriya sai mutum ya siye shi per kilowatt naira 225. Tsakani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shugabanninmu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin abin da ya kamata su yi wanda yake shine na ainihin wato daidai. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. So na kawo wasu abubuwa kwanan nan da jiya da yau. Na faɗa nake cewa lokacin da aka fara wannan rigimar, wayannan mutanen duk inda kake neman kha'ini mayaudari wanda za a haɗa kai a cuci addinin musulunci da shi, to in dai buƙatar su za ta biya, to sun kai makura kuma sun kai duk yadda ba ku yi tsammani ba. Amma Allah da ba azzalimi ba ne, abin da muke faɗa ya sani. Mun karanta tarihi jiya da yau da kuma halin da ake ciki, sai gashi ya zo ya matsa shugaban na nan Najeriya, ya faɗi wasan kwaikwayon da ake ainihin wato shiryawa da gaske, cewa fa ana shirya ma al'ummar musulmi wasan kwaikwayo ne. To tambayar da nake da shi tambaya ce guda biyar zuwa guda shida. Na faɗa wannan tambayar, na san tana musu wahalar amsa kuma ba za su yi amsawa ba. Na faɗa na ce tunda Allah ya aiko manzon Allah yau muna hijira sama da shekara 1400 da wani abu hijirar annabi. Shin 'yan shi'a da suke ta maganan Falastinu da Gaza da Baitul Maqdis a tarihin duniya a baya 'Yan Shi'a sun taɓa karɓar Kudus a hannun Yahudu? Idan Shi'a ta taɓa haifar ɗa ko sadauki ko jarumi ko gwarzon da ya taɓa karɓar Kudus a hannun wanda ba musulmi ba, to muna so da Allah 'yan Shi'a su faɗa mana waye shi a tarihi. Ballantana mu gane yanzu da gaske maganan Kudus za su iya karɓar ta. Wannan ita ce tambaya ta farko da nake buƙatar amsar ta su bata. Waye wannan ɗin? Waye wannan? Wannan ita ce tambaya ta farko. Yau hijira muna shekara 1400 da wani abu. Tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hariri na Baitul Maqdis. Shin 'yan Shi'a a duniya yau sama da shekara 1400, Shi'a ta taɓa karɓan Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba a baya, ballantana a sa ran a yanzu ko gaba za ta iya? Idan Shi'a ta taɓa haifar wannan ɗan da ya haka a tarihi, dan Allah muna so su faɗa mana wani ɗa ne wannan. Wannan ita ce tambaya ta ta farko. Kuma yana da kyau ahli sunna ku gane wayannan tambayoyin a yanzu, da duk wani wanda yake goyon bayan su yake ganin kaman wani abin arziki za su tsinana, to ku tambaye shi ya ba da amsa a yanzu. Saboda bai kamata mu bari a yi wasa da aƙidar mutane ba, a yaudari mutane da wannan abin, a ja mutane zuwa ga shi'anci, a nuna cewa kaman wasu mutane ne da suka zo da wata jarumta da sadaukantakar da ba a taɓa yi ba, su suke iya muƙawama da wanda ba musulmi ba. Ita ce tambaya ta ta farko. Yau annabi ya yi hijira sama da shekara 1400. Tambayar da nake, a tarihi da Kudus take zama hannun wanda ba musulmi ba, a yaushe ne Shi'a suka taɓa karɓi Kudus hannun wanda ba musulmi ba? Ballantana a sa ran yanzu ko gaba za su. Ita ce tambaya ta ta ɗaya. Tambaya ta ta biyu, wanda suka taɓa karɓo Kudus a tarihi, Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Shi yasa ai ko yanzu wannan da yake rigima da su ɗin, alkunyarsa kenan mai wancan wanda ya karɓi Kudus, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, sai kuma Salahuddin al-Ayubi. Da Salahuddin al-Ayubi da Abu Ubaida Amir bin Jarrah da Sayyidina Umar ƙarshen shugabancinsa, wa'annan 'yan Shi'a na son su ko makiya ne 'yan Shi'a a gurinsu? Idan wanda suka taɓa karɓo Kudus a tarihi ba su taɓa zama masoya ga Shi'a ba, to ku gane duk wanda za su yi aikin taharirin karɓo Kudus kuma wallahi ba zai zamanto suna da alaƙa da Shi'a ba, suna son Shi'a. Amma aje ita ce tambaya ta biyu, shin sai da na Umar masoyi ne gurin 'yan Shi'a, Abu Ubaida haka, Salahuddin Ayubi haka, ko maƙiyi ne a gurinsu? Ita ce tambaya ta ta biyu. Ita ce tambaya ta ta biyu. Tambaya ta ta biyu kenan. Tambaya ta ta uku, me yasa yanzu ƙasashenmu na Afirka, kowa ya san mafi yawancin inda muke fama da fitintunu da matsaloli, ka je ka bincika yanzu ko a yanzu ƙasashen da Faransa ta yi musu mulkin mallaka, irin rayuwar da suke. Ko a 'yan mulkin mallaka ma, ƙasar da Faransa ta mallaka ta fi shan matsa da wahala. Tambaya ta uku, ya aka yi ƙawar Amerika Faransa, ƙawar Ingila Faransa, kuma kowa ya san alaƙar Amerika da Ingila da Faransa da Isra'ila? Ya aka Ayatullahi Khomeini da ya tashi gudun hijira ya tafi Faransa? Ya aka yi? Me yasa Ayatullahi Khomeini da ya tashi gudun hijira ya tafi Faransa? Duk wanda ke rayuwa a Afirka ba sai an faɗa mai ba, ya san irin gudunmuwar da Faransa take bayarwa. Ita ce tambaya ta ta uku. Ya kai Ayatollah Khomeini da ya tashi gudun hijira daga Iran ya gudu ya tafi Faransa? Tambaya ta ta huɗu ita ce, idan da gaske suke maganar haɗin kai, sun ce a zo a haɗa kai, Kuma idan makiyi babba ya taso daga waje, in akwai rigimar cikin gida a ajiye. Me yasa lokacin da Amerika ta taso wa Saddam, Iran bata zo ta haɗa kai da Saddam ba an yaƙi Amerika ta zara ido? Kuma ya aka yi yanzu aka ɗauki ƙasar aka ba 'yan Shi'a? Ya aka yi? Wannan ita ce tambaya da nake da shi ta huɗu. Tambaya ta farko, mun ce wa ya taɓa karɓar Kudus a cikin 'yan Shi'a a tarihin duniya a baya zuwa yanzu? Na biyu, wanda suka karɓi Kudus, Salahuddin Ayubi, Abu Ubaida, ƙarƙashin jagorancin Hussein na Umar, masoya ne ga Shi'a ko makiya ne? Na uku, ya kai Ayatollah Khomeini da ya tashi gudun hijira ya tafi ina? Ya tafi Faransa, kawar Amerika da Ingila da Isra'ila. Na huɗu, idan da gaske maganan haɗin kai da ake yi ne, ya aka yi Iran ta ki ajiye rigimar da ke tsakaninta da Saddam ta dimfari Amerika lokacin da Amerika ta taso wa Saddam ɗin? Na biyar shine na ce al'ummar musulmi tana cin nasara ne da yawanta ko da tsayuwarta akan gaskiya? Ya aka yi a Hunaini musulmi suna da yawa suka kare, ya aka yi a Badar ba su da yawa suka ci nasara? Ita ce tambayar da nake. Sannan tambaya ta shida zan ƙara ɗaya. Ka duba ku gani a nan Najeriya, duk wani wanda yake da alaƙa da musulunci ya sani. A ina ka taɓa ganin amma al'ummar musulmi wani abu, in dai ba rigima ba ne tsakaninsu da gwamnati, a ce wasu ne suka tashi suka cutar da al'ummar musulmi, kaga 'yan Shi'a ne gaba wajen karɓar musu haƙƙinsu? A ina ka taɓa gani? A ina ka taɓa gani? To magana ta ƙarshe, shi wancan na Zaria, alaihi minallahi ma yastahiqu, ya riga ya fasa kwai, ya tabbatar da cewa drama ake shiryawa. Sai da Iran ta sanar za ta kai hari, masu shishiryawa suka shishirya, masu ɓaɓɓoyewa suka ɓaɓɓoye, sannan kuma ta faɗi ga awannin da za a yi makamanta ya sauka, sannan ya sauka. Shi kenan. Wannan shi ne. Saboda haka na rantse muku da Allah, ku je ku aji. Yanzu ku duba ba ku gani fa, wai duk wannan bala'in fa da ake yi wa musulmi a Gaza, a ƙona asibitocinsu, a rusa, a rusa duk abin da ka sani. A'a, amma wai ita za ta kai hari, wai sai ta sanar da su sannan za ta kai hari. Sannan ku ce mana ba drama ake shiryawa ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wannan shine. Saboda haka wanda ke jiran wai yana jira wai a haɗa kai da ɗan Shi'a wai a gina addini, to baka san waye ɗan Shi'a ba. Na rantse da Allah, baka san waye ɗan Shi'a ba. Yawwa, da su da waɗannan mutanen da kake gani duk tafiyar su ɗaya. Yadda Salahuddin Ayyubi ya zo ya haɗa su, su duka biyun ya yaƙa, sannan ya yanta Kudus. Da duk wanda ke son ya yanta Kudus, da su waɗannan da ake shirya wasan kwaikwayon da su, da su ɗin wa'yancan, wala duk sai ka haɗa su tukunna ka musu tafiya ɗaya, sannan za ka yanta ɗakin Allah. Amma in ka zo ka haɗa kai da wa'yannan, to su ne munafukan farko da su za a amfani da su a kai ka ƙasa. Wannan shine. Ku duba ku gani, ana wa musulmi irin wannan kisan a Gaza. Iran tana da wannan ƙarfin, tana da waɗannan makamai, duk ba ce komai ba. Wai tana jira sai da aka kai ofishin jakadancin ta hari. Wai ofishin jakadancin haɗa ta da wa'annan tsirarin mutanen gaba ɗaya ya fi mutanen Gaza da Falastinu muhimmanci a gurinta. Shi yasa ba za ta je ta kai farmaki ba dan an taɓa wa ana kashe mutanen da ke Gaza, amma za ta je ta kai farmaki dan an kai hari ofishin jakadancin ta, an kashe wasu mutane a gidan kwanansu. Sannan da ta tashi za ta kai hari, ita kuma sai da ta sanar, ta ce za ta kawo hari, sannan kuma makamanta da za ta kawo hari zai sauka lokaci ɗaya. Wadaka wannan shine. Wadaka yanzu ina jiran amsar da za a bani akan wannan. Muji. Muna jiran amsar da 'yan Shi'a za su bayar akan wannan, da duk wani wanda yake goyon bayan su. Yawwa.
Da kuka ga sun yi shiru na sake dawo da tambayar, to ni na fahimci muhimmancinta da rashin amsar ta a yanzu, shi yasa kawai sai dai a yi zage-zage. Amma in da amsa to shikenan sai a bayar, sai a ce to wannan tambayar da kake yi ga amsar ta. Kuma ahli sunna, wannan na baku formula ne. Duk wanda ya ɗauko muku wannan maganan cewa wai a haɗa kai da su, to kuma yi wannan tambayoyin guda biyar zuwa shida. Ku ce masa tambaya ta farko da ake yi, ake so a gane, wai shin a tarihi a baya da Kudus ke zama hannun wanda ba musulmi ba shekara sama da 1000, an taɓa samun 'yan shi'an da suka karɓi Kudus a hannun wanda ba musulmi ba? Ballantana yanzu misalin cewa nan gaba za su iya. In ba a taɓa samu ba a baya, to duk wanda ke jiran wai yana ganin kamar 'yan shi'a suna da wani abu da za su yi wajen taharirin Kudus da Falastini, ta yaudara kansa yake, bai ma san me musulunci ba. Tambaya ta biyu, ku tambaya ku ji, wanda suka taɓa karɓo Kudus ɗin, Salahuddin Ayubi da sai da Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin sai na Umar, shin waɗannan masoya ne ga Shi'a ko makiya ne? Idan wanda suka karɓo Kudus ba su zama masoya ga Shi'a ba, to duk wanda zai iya ƙarfin halin da zai iya karɓar Kudus a hannun su waɗannan mutanen, to dole sai ya ja layi da ɗan Shi'a, sannan za ka iya ma karɓar Kudus ɗin, sai ka ja layi wallahi. Tambaya ta uku, mun ce ya aka yi Faransa da Ingila da Amerika da Isra'ila, wanda kowa ya san gudunmuwar da suke bayarwa, amma ya aka yi Ayatollah Khomeini da ya tashi gudun hijira ya gudu ya Faransa, ya ƙi zuwa kowace ƙasa a duniya wacce take da alaƙa da musulunci ko musulmai, ya kai tafi Faransa? Tambaya ta huɗu, inda gaske ne abin da suke faɗa cewa a haɗa kai lokacin da maƙiyi ya taso daga waje babba, me dalilin ne yasa Iran lokacin da Amerika ta taso wa Saddam a matsayin maƙiyi babba, su suka ƙi ajiye rigimar da ke tsakaninsu su haɗa kai da shi don a yaƙi Amerika kar ta shigo Iraki? Me yasa ba su yi haka ba? Me yasa ba su yi haka ba? Tambaya ta biyar, al'ummar musulmi na cin nasara ne da yawan su ko da tsayawarsu akan gaskiya? In yawa ne, ya aka yi a Hunaini musulmi suka kare? Idan kaɗan ne, ya aka yi a Badar musulmi suka samu nasara a lokacin da ba su da yawa? Wannan ita ce tambayar da ni nake yi a yanzu. Tambaya ta shida, me yasa a Najeriya a duk inda aka musguna wa al'ummar musulmi, wata jama'a wacce ba musulma ba ta tashi sai wa al'ummar musulmi kisan ƙare dangi? Me yasa akan passport ɗin malaminsu da aka riƙe aka ce ba za a bayar ba, suka yi ta tada ƙura akan shi a ƙasar? Me yasa ba mu ga suna irin wannan ƙarfin halin ba wajen sai sun ɗauko fansa akan abin da aka yi ma wata al'umma a Najeriya da waɗanda ba musulmi suka yi musu kisan ƙare dangi? Me yasa? Kuma duk wanda ke Najeriya ya sani, bal ma hasali a munasaban Kirsimas kuna kallon su guraren da suke zuwa da sunan suna son zaman lafiya. Amma ka ake zuwa ana yaudarar mutane, ana so a nuna muku tawai daular musulunci za a kawo. Sannan abu na gaba, dan Allah ka bincika Iran da aka ce jamhuriya ce ta musulunci, dan Allah Iran ɗin nan yanzu demokuraɗiyya take ko Qur'ani da hadisi take amfani da shi? So maganan musuluncin nan da suke yi magana ce ta ƙarya, yaudaran mutane ake. Jamhuriyar musulunci da aka faɗa, dan Allah Iran amfani take da Qur'ani da hadisi ko demokuraɗiyya suke? Dan Allah a faɗa mana. A Qur'ani da hadisi nake lidin ɗin mutane a Iran ko demokuraɗiyya ake? Eh? Kun zo kuna yaudaran mutane da sunan addini. Kuna kiran wasu Yahuda bayan ga ku ne baƙaƙen Yahuda wanda aka lulluɓe ku da rigar addini aka turo cikin ku ake amfani da ku don biyan buƙatun Yahudawa. Ta yaya za a yi a ce wai za ka yi rigima da abokin gaba a cikin irin wannan yanayin, amma sai ka faɗa mai cewa ya shirya za ka kawo hari da notice da komai da rana da lokacin da makamin da ka sako zai sauka inda kake so, kuma ku ce mana ba wasan kwaikwayo ba ne?
Ce mana ba wasan kwaikwayo ba ne. Saboda haka duk wanda zai yi zagi, kar ku damu da zagi. Wayannan tambayoyin da nake yanzu su ne kawai tambayoyin da ya kamata duk wanda ke kallon ƙadiyar 'yan Shi'a tana da alaƙa da addini, to ku yi masa tambayan nan guda biyar zuwa guda shida. Ku jira ku gani wace amsa zai ba ku. Wannan shine tambayar da nake. Allah ya sa mu dace, ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da wannan wato duniya lafiya. Sannan muna sanar da mabiya makarantar mu ranar Litinin gobe kenan za mu koma karatu masallacin Malam Khamis Almisri. Ranar Talata za mu koma masallacin Ɗan Fodiyo. Laraba za mu koma masallacin Alhaji Inuwa Mai Ingila. Alhamis za mu koma masallacin Khalid bin Walid. Juma'a za mu koma masjid Imam Ahmad, kuma Asabar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wannan su ne daga wani guri na fito, na ce to bari mu ɗan sake yin ainihin wato wani abu. Allah ya sa mu dace. Assalamu.